Abin da ya faru game da wannan yaro.
Kash, abu bai yi daɗi ba.
Ni ma ban san ruwan zafi ba ne ba, ranka ya daɗe. Kuma
Kina ki daga baki ki ga yayin labai magana.
Ranka ya daɗe, ban san ruwan zafi ba ne ba. Kuma matsa min ya sai na ɗauko mai ruwa ya shiga ban ɗaki. A garin sauri na je na ɗauko mai ruwan zafi, ban sani ba na bashi.
Amma dai ina ganin a cikin harkan nan akwai ganganci, Malam Musa. Ya kamata ka yi wani abu.
A'a, ni zance na fa guda ɗaya ne, ranka ya daɗe. Allah ya taimake ka. Kawai a raba auren Ilu da yarinyar nan, domin wata ran mai gaba ɗaya za a haihuwa da kayan ciki.
Wannan ya shige wai, Malam Musa, amma abin da kai ka zo kake faɗa mun saboda ka raina ni. Yanzu wannan kai wannan ƙarama aika-aika ce. Da an yi aika-aika babba, da yanzu duk garin nan, da yanzu jami'an tsaro suna nan su ne mana tsaro.
Gaskiya ne, ranka ya Kwarai ƙwarai.
Ko ba haka bane? Eh?
Haka ne.
To a yi haƙuri a mayar da ita gidansa ta kashe shi ko?
To manufar kenan.
To dai ina ganin ni wannan aure raba shi zan yi.
Kawai.
Shi kenan.
Malam Musa, ko kai me kace?
A'a, wannan yayi daidai fa.
To ni dai ina da magana.
Yi magana.
Allah baka lafiya.
Sannu.
Ko ma menene dai, ba abin da yake damun samuwa sai watan 7. Ko me ya same ta shi yake ja mata.
Haka ne, gaskiya ne. Haka ne yaro.
Ni a tatawa. A tawa ta wawa. A tawa ta masoyi na ƙwarai da gaske. A taimake ni, a yi mata nasiha, ta gane martabar abin da ta yi. Ta gyara halinta, mu koma mu zauna ta yi jinya.
Kai ka ci gidan
Illa.
Kake yi wa mutane zancen shamuwa watan 7 ne ya ja mata, me yasa bata shiga kogo ba?
Kwarai ko.
Kaga shakkenci yanzu da gaba ɗaya ta babbake maka, ai da baka faɗi haka ba.
Kwarai ko. Kwarai ko.
Ranka ya daɗe, ni abin da nake so, nake roƙon a taimake ni.
Eh.
A yi min.
Na'am.
Tunda ina gaban hukuma ba zan iya aiwatar da komai ba.
Gaskiya.
Wannan ya shige wai.
To ina roƙonka, ina roƙon mai gari, dan Allah dan annaba a raba auren nan. Haihata haihata.
Ilu.
Gani.
Ka saki yarinyar nan, ba abokiyar zaman ka bace.
To ne in sake ta sai ka ce tinkiya kuma?
Akwai matsala zaman ku kai da ita.
To zan bi umarni baba, na sake ta saki ɗaya.
Kai ka ci gidanku saki ɗaya ka kewaya. Allah ya taimake ka.
Eh.
Uku zai zuba mata rikis.
To ka ji abin da mahaifinka ya faɗa. Saki uku za ka yi mata rigis, haihata haihata.
Yallaɓai, ai abin da wannan yaro ya faɗa yana dubayya abin da addini ya ce. Yin saki ukun nan illa ne. Daga baya sai ya dawo idan kuma yana son nata zo ya san nadama.
Malam Garbati, abin nan saboda ba kai ya shafa ba, ni ya shafa. Kake faɗar haka.
Ba haka bane, malam.
A'a.
A malam.
Yallaɓai.
Yanzu da ka ce abin da Allah ya ce.
Na'am.
To, ai Allah ya ce a yi saki, amma idan da ƙwara. Kuma Allah ne ya ce idan aka yi saki, ko da da gaskiya, al'arhi gadansa na al'arhi na mulki sai ya girgiza. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Haka ne.
To, wannan tsakaninka da Allah babu ƙwara, ka dubi fa yanda yake tafiya a sutale.
To ƙwara guda nawa ga yaro dai harka a.
Ina zuwa Malam Musa, da ta zo da ƙwarar kwana ya za a yi.
Na ranka daɗe.
Ina jin ka.
Wannan abin da aka yi shine daidai.
Na'am.
Saboda ceton rayuwar bawan Allah nan za a yi. Da shi da mahaifinsa idan aka yi haka an cece su, an ceci addinin musulunci.
Shine
Ba a san me zai ya dawo ba.
Ni
To, shikenan.
Kai mata uku.
Baba, zan bi umarninka. Na ƙara mata ɗaya.
Kai ka ci gidanku. Ka kewaya. Uku za ka yi mata.
Ilu. Saki ɗaya bai ba, saki uku za ka yi mata cif cif jimilla a wannan gurin ba tare da ka tashi ba.
A to wannan shine
Ka ji abin da mai gari ya faɗa. Ka ji abin da mai gari ya faɗa.
Gara ku rabu da ita, haihata haihata.
To, saboda ta ɗan fara jin raɗaɗin al'amari. Ba su wata zuciya za ta je ta riska nan gaba ba. Ba saboda tunani za ta je ta yi ba, na ƙara ɗaya.
Kaga.
Ai uku nan da mai gari ya ce sai ka dire.
To, ka ji abin da ta faɗa da bakinta?
To Allah ka gani ba a cikin fushi zan yi sakin nan ba. Kar ka darrabe ni da ƙarin ƙauna fiye da wata na yi a baya. Ka darrabe ta ita ta ga zuga da saki uku.
Alhamdulillah. Shi ke nan an wuce gurin. Amma da ka tsaya kana wani kewaye kewaye kana tsagina gini.
Shikenan.
Kenan.
Allah Allah ya daɗa sutura.
Yaro ya ce
Shikenan.
Allah ya daɗa sutura, godiya nake.
Amin amin malam.
Godiya nake yi.
Ranka ya daɗe.
Na'am, ina jin ka.
Abin da yake faruwa.
Kai ba a ɗaga mai gari hannu.
Na ɗauki waya na kiraye mahaifinmu baya nan. Na gaya masa duk abin da ya faru. Baya gari.
To ina jin ka.
Na gaya masa duk abin da ya faru. Sai ya ce yana neman alfarma a yi haƙuri, amma idan ya zo zai zo ya bada haƙuri da kansa.
Yana neman alfarma.
To kaji. Abin da nake so yanzu.
Allah ya taimake Allah ya taimake
Ku shaida. Kai Malam Musa.
To.
Magana ta ƙare.
To.
Kai da yaranka.
To Allah ya To.
Kuna iya tafiya. Ita kuma yarinyar wannan tunda mahaifinku ne ya tsaya yake ya kafe ya aura mata abin da ba ta so, to a gaba ma zai kuma yi mata haka. Yanzu kafa ta kafa ta za mu koma a gidana, za ta je ta zauna ta idda, kuma sai na kafa mai shaidu wanda dole ne sai wanda yarinya take so.
Ka ji abin da mai gari.
Buri a buri yayin fa kama da mutum. Ni na san za a rina an saka wani mahaukaci.